الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 7 ga watan Zulhajji a shekara ta 1445, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 6 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Ɗorayi Babba a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 38. Mala ya ce babun man jahada shay'an min al-asma'i was sifati. Babun da yake bayani akan wanda ya musun wani abu na daga sunayen Allah da kuma sifofinsa. Ma'ana Allah ya tabbatarwa da kansa suna, wani ya kore. Korewa ta ɗayan fuska biyu, ko dai ya kore suna, ya ƙi yadda da lafazinsa a matsayin sunan Allah, tare da cewa nassi ya tabbata ko na Ƙur'ani ko na ingantaccen hadisi, ko kuma ya yi musun ma'anar suna, ya yadda da lafazin amma ma'anar da sunan yake ɗauke da ita ɗin shi bai yadda Allah yana da ita ba. To me hukuncin wanda ya irin wannan a musulunci? Domin mun sani cewa dai Allah yana da sunaye, kuma sunayen nan lafuzza ne kuma suna ɗauke da ma'anoni. Kuma Allah yana da sifofi, kuma sifofin nan lafuzza ne kuma suna ɗauke da ma'anoni haƙiƙoƙinsu. Kuma Allah ya faɗi sunayensa ne don mu sani, ya tabbatar wa kansa da su ne domin sun dace da zatinsa maɗaukaki. Ba wanda ya kai Allah sanin girman kansa da kansa, ba wanda ya kai Allah sifanta kashi Allah ɗin da kyawawan sifofi, kuma ba wanda ya kai Allah korewa kansa da kansa munanan sifofi. Da haka dukkanin wata sifa da Allah ya tabbatarwa da kansa, to ya tabbatar da ta dace da shi ne kuma hakan take. To da haka dole ne musulmi ya yarda da dukkan abin da Allah ya tabbatarwa da kansa ko annabinsa ya tabbatar masa na sunaye ko na sifofi, ba tare da kore lafazi ba ko kuma kore ma'ana ba. Ina fata an gane. To idan mutum ya yi hakan, me laifinsa ko me sakamakonsa? Ubangiji subhanahu wata'ala dai a cikin ayoyin Alkur'ani ya ce zai yi azaba ga wanda ya haka. A ayar suratul Araf ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi ayati fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah dai yana da sunaye mafiya kyau, fad'uhu biha, ku kira shi da su kuma ku bauta masa da ma'anarsu. Sai ce wa zarul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da waɗanda suke kaucewa daidai game da sunayen Allah. Kaucewa daidai shine ko dai musul lafazi na sunan, su ce su ba su yadda kaza sunan Allah ba ne, alhalin ya tabbata. In bai tabbata ba wannan wani abu ne daban, dama in bai tabbata ba dole a kore shi. Amma ya tabbata da nassin Qur'ani ko da nassin hadisi ingantacce, to a nan shine inda gizon yake sakarsa. Kore irin wannan da ra'ayin kankin kai shi ake kira da ilhadi, bi ma'ana almailu anis sawab, kaucewa daidai. Shine Allah ya ce wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i, rabu da waɗanda suke kaucewa daidai game da sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, da sannu za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'ana kaga kenan sun yi laifi kuma sakamako yana nan zai biyo baya. A wata ayar ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina, waɗanda suke kaucewa daidai game da ayoyinmu, ayatul sifati ne, ayatul asma'i ne, ayatul ahkami ne, ayatul akhbari ne, muhkamatu ne, mutashabihatu ne, yulhiduna fi ayatina, sai Allah ya ce la yakhfawna alaina, ba fa za su koye mana ba, ma'ana muna sane da su. To a ka'ida idan aka ce ina sane da kai, ya nuna ka shiga taitayinka.
Tahdidi ne, jan kunne ne, tsoratarwa ne. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za mu yi masa sakamako da abin da suka kasance suna aikatawa. Malai ya ce wa qauluhu ta'ala, ga misali na daga haka cikin faɗin Allah madaukakin sarki dangane da sunayen da wasu suke korewa Allah tare da ya tabbatar da kansa shi. Sai malai ya ce a cikin sura ta 13 aya ta 30. Sura ta 13 ita ce suratul Ra'd. Sai Allah ya ce wa hum yakfuruna birrahmani, su mutanen Makka suna musun sunan Ar-Rahmanu ga Allah. Kamar yadda ya ce a farkon ayar, wa kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Allah ya ce haka muka ga dama muka aike ka zuwa ga mutanen da qad khalat min qabliha umamun, an yi wasu al'ummomi kafin su, litatlu alaihim allazi awhayna ilayka, dan ka karanta musu abin da muka yi wahayinsa gare ka, shine alqur'ani. Amma matsalar su wahum yakfuruna birrahman, su ba su yarda da sunan arrahman ba. Su mutanen Makka ba su yarda da cewa Allah sunansa arrahman ba. Shine Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Kace da su ko su ce Allah din ko su ce ar-rahman, kowanne ma suka kira dai sunan Allah ne. Kuma bayan waɗannan ma yana da wasu sunayen kyawawa. Su mutanen Makka abin da suka yarda da shi sai dai a ce Allahu, amma Ar-Rahmanu ba su yarda ba. Da shi yasa zaka ga Qur'ani dan ya kwankwashi zukatansu sau da dama in ya ce Allahu sai ya haɗa da me? Ar-Rahmanu. An gane ko? Yawwa. Wani lokaci kuma ya ce Ar-Rahmanu kadai, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. An gane ko? Wani lokaci kuma ya ce huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. To da haka dai su sun yarda da Allahu amma ba su yarda da Ar-Rahman ba. Shi yasa lokacin da aka zo za a ruyi sulhul Hudaybiya, za a yi alƙawarin zaman lafiya tsakanin Annabi da mutanen Makka, za a rubuta agreement letter din. Wakilin Qurayshawa shine Suhail ibn Amr. Shi aka turo a matsayin delegate wanda zai wakilci mutanen Makka ko representative wanda zai wakilci mutanen Makka. Shi kuma manzo Allah gashi, sannan ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali aka ce shi zai rubuta. Aka kawo takarda da abun rubutu. Sayyidina Ali ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, shine sidara farko ta agreement letter din. Sai Suhail ibn Amr ya ce a'a, mu ba mu yadda da wannan ba. Da zaka ce mana Ar-Rahman Ar-Rahim, iyaye da kakanni ba mu yadda da wannan sunan ba, goge shi. In dai kana so in yadda da wannan yarjejeniyar to sai ka cire sunan Ar-Rahman. Manzo Allah ya ce da Sayyidina Ali goge, sai aka goge. Sai aka ce to me kake so a rubuta? Ya ce sai dai a rubuta bismikallahumma, amma su babu Ar-Rahmanu babu Ar-Rahim. An gane ko? To shine Allah yake gwaba musu wahum yakfuruna birrahman, su ba su yadda da sunan Ar-Rahmanu ba. Sai Allah ya ce kul, ka ce kuwa huwa rabbi, ni ku shine Ubangiji na Ar-Rahman da kuke musu. La ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai shi. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi matab, kuma gare shi nake komawa. Haka sababin saukar wannan aya kamar yadda na gaya mana cikin karatu, malamai suka ce huwa anna mushriki quraishin jahadu ismar rahmani, shine kafiran quraishawa sun yi musun sunan ar-rahmanu ga Allah inadan saboda tsantsagwaran taurin kai. Da haka wa qala ta'ala, sai Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. War rahmanu, sunan ar-rahmanu ismun wa sifa, suna ne mai ɗauke da sifa. Kaga dai lafazin ar-rahman, amma abin da ke ɗauke da shi nuna cewa Allah ya sifanta da sifar rahama. Rahama shine tausayi, jin kai. An gane ko? Da haka Allah mai tausayi ne, Allah mai jin kai ne, shine abin da kalmar ar-rahmanu take nufi. Dalla hadha lism ala anna ar-rahma wasafuhu subhana. Wannan sunan ya nuna cewa rahama sifa ce ta Allah mai girma da buwaya. Wa hiya min sifatil kamali, kuma fa sifa ce ta kamala. Fa idza kana al-mushrikuna jahadu isman min asma'ihi ta'ala, to in ku haka ne kenan mushrikai Sunna musun wani suna daga cikin sunayensa madaukakin sarki. Wa huwa min al-asma'i allati dallat ala kamalihi subhanahu wa bihamdihi. Kuma wannan suna na Ar-Rahmanu yana daga cikin sunayen da suke nuna cikar Allah da kamalarsa. Domin tausayi sifa ce ta me? Kamala. Ba ga Allah ba, ko ga mutum aka ce wani bai da tausayi, me yake nufi? Yana da naƙasu, yana da naƙasu. To yanzu ka ce baka yarda Allah Ar-Rahmanu ba ne, ma'ana ba mai tausayi ba ne, wal iyazu billah. Kenan menene? Mara tausayi. To mara tausayi kuma kamala ce ko tawaya ce? Tawaya ce. To da haka kaga wannan ya nuna suna sifanta Allah da me? Da tawaya. Shi kuma Allah abin sifanta ne da dukkanin kamala, kuma abin tsaftacewa ne da nisantawa daga dukkanin me? Tawaya. Fajahadu ma'ana hadha lismi, sun yi musu ma'anar wannan suna, wa nahwihi, da makamancinsa, min al-asma'i, na daga sauran sunaye, yakunu kazalika, wanda su ma hakan ne. Idan kai musun suna, to ba kawai sunan ka Musa ba, hadda me? Hadda ma'anar da sunan yake kunshe da ita. To abun mamaki shine a cikin musulmi akwai masu irin wannan a yau. Akwai waɗanda zaka ga Allah ya tabbatar da kansa suna amma su kore masa, ya tabbatar da kansa sifa amma su yi masa tawilin ta. Sai ce fa inna Jahm ibn Safwan, domin Jahm dan Safwan, wa man tabi'ahu, da wanda suka bibiye shi, mabiyansa kenan, yas'umuna annaha la tadullu ala sifatin qa'ima. Su suna ganin wai kalmar Ar-Rahmanu babu wata sifa da ke ƙunshi a cikinta mai tsaye da kanta, billahi, ga Allah ta'ala maɗaukaki. Wa tabi'ahum ala zalika tawa'ifu, kuma wasu ƙungiyoyi wanda suke danganta kansu ga musulunci sun bi irin wannan ra'ayi, min al-mu'tazila, kamar irin mu'tazilawa, wal asha'ira, da ash'ariyawa, wa ghairuhum, da wa ghairihim, da wasunsu. Falihadha, saboda haka ne ma, kaffarahum kathiruna min ahli sunna, da yawa daga cikin malaman musulunci sun ce waɗanda suka yi irin wannan su ma sun kafarta, irin yadda kafiran Makka da suka yi musun suna Allah ya ce sun yi me? Sun kafarta. Domin shi Allah ka sifanta shi da sifar da ba tasa ba yana jawo kafirci, musamman in sifar nan ta ƙunshi me? Tawaya. An gane ko? To haka nan ka kore masa wata sifa daga cikin sifofin da ya tabbatarwa da kansa, wanda dole ne za ta zamo kamala ce, to shi ma yana jawo me? Kafirci. Yanzu kamar waɗanda suka ce Allah baya magana. In ka ce baya magana, ya zama me kenan? Bebe, kurma ko wani abu makamancin haka. To waɗannan sifofin da ka kore wa Allah ta magana, ka tabbatar da kishiyarta, kamala ce ko tawaya? Tawaya ce. Yanzu tsakanin magana da rashin magana, wanne ne kamala, wanne ne tawaya? Magana ita ce kamala, rashin magana shine me? Tawaya. Haka Allah ya ce yana magana, wani sai ya ce a baya magana. A'a, wani a ce Allah yana da hannu, ya ce a baya da hannu, yana dai da iko. Yanzu ko kai ne aka ce baka da hannu, cikakke ne kai ko tawaye ne? Walillahi al-masalul a'la. To irin wannan duk yana faruwa. A ce Allah yana so, su ce a baya so, yana ba da lada ne. Wai su a wajen su idan an sifanta Allah da sifar so, ai kamar an sifanta shi da halitta. Su a tunaninsu ai halitta ce kawai take so. A'a, ba haka ba ne. Ubangiji yana da sifofi irin nasa. Idan ya ce yana so, ba so irin na mutane ba, domin shi Allah ɗin ai ba mutum ba ne. Idan ya ce yana da hannu, ba hannu irin na mutane ba, domin shi Allah ɗin ba mutum ba ne. In yana ji, ji irin na Allah, ba irin na mutane ba, domin shi ɗin ba mutum ba ne. Shi yasa ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shi ba wanda ya kama da shi, amma tare da haka yana ji yana gani. Ashe jinsa ba irin na mutane ba, ba irin na sauran halitta ba, ganinsa ba irin na mutane ba, ba irin na sauran halitta ba, amma tare da haka yana ji, ji irin nasa, yana gani, gani irin nasa, yana sakkowa, sakkowa irin tasa, ba irin ta mutane ba, domin shi Allah ɗin ba mutum ba ne. Domin dukkanin siffa tana da alaƙa ne da mai sifar. Ko a cikin bayi, in ka ce hannun mutum ai daban, hannun biri ai daban, amma duk sunansu ne hannu, amma sun bambanta dangane da me? Da me su. Ana cewa hannun kwano, hannun tukunya, ko ba haka ba, hannun kofi, duk waɗannan ba hannaye ba ne, amma irin nawa? Na abin da aka jinginawa. Hannun kwano irin na kwano ne.
Hannun tukunya irin na tukunya ne, hannun mutum irin na mutum ne, hannun biri irin na biri ne. To hannun Allah kuma irin na Allah ne. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, babban malami Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa da rahama ya faɗa cikin baitin waƙa ya ce wala qad taqallada kufrahum 50 fi 10 min al-ulama'i fil buldani. Wala qad taqallada kufrahum, haqiqa malamai sun ara sun rataya kufrahum batun kafircin masu korewa Allah sifofin da ya tabbatarwa da kansa. Adadin malaman da suka yarda da wannan magana na cewa wanda ya haka ya kafirta 50 fi 20, su 15 ne. Min ulama'i cikin malamai, fil buldani a garuruwan musulunci mabambanta. Sai ce wallalaka iyul Imamu hakahu an humbal hakahu qabla dabarani. Yace Lalaka'i babban malami daga cikin malaman musulunci ya hakaito maganganun malamai ɗai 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 har 15 a mabambantan garuruwan musulunci, a mabambantan zamunna, tun daga kan tabi'ai zuwa yau, da suke tabbatar da duk wanda ya kore wa Allah sifar da ya tabbatar wa da kansa kafiri ne. Domin kamar Allah ya ce eh ne ka ce a'a, shi ko musu da Allah kafirci ne. Allah baya cewa eh a ce masa a'a. Ina fata an gane. Da haka sai ai hattara. Duk wanda Allah ya tabbatar wa da kansa sifa, wajibinka shine ka yadda kuma ka kore masa kamanceceniya da kowa, kuma ba ruwanka da tambayar ta yaya sifar Allah take. A'a, ba a yi masa tambaya da haka. Kamar yanzu malami yana karantar da kai Allah yana da hannu, kace Allah gafarta malam, yaya hannun Allah yake? Ba a yi. Bila takyif, ba a cewa kaifa, wala tamthil, ba a kwatantawa, wala tashbih, ba a gwadawa. An gane ko? To sannan wala ta'til, kuma ba a korewa. Sai ka yadda kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da Annabi ya karantar da su wannan, ba wanda ya tambaye shi ya ce ya na Allah yake, ba wanda ya tambaye ya ji a ransa ma na Allah yayi kama da na wani. To wannan irin imanin shi ake buƙata daga gare mu. Amma ka tsaya kana ta wani kwane-kwane, ga in an ce yana da kaza kenan ya zama kaza, in jiwa wa ya ce ma? Ballantana har hakan ya bayi zuwa ga kace ai ba zai yi ba, ai Allah ba zai yi ma a ce yana da wannan ba, bayan ya ce yana da shi. Yanzu zaka ga abin da wasu zindiƙan yara suke yi a hadisun nuzul, hadisan da suka ce Allah yana sakkowa sama ta ɗaya a ƙarshen dare dan ya rabon rahama, sai ga wasa da ƙwaƙwalwa ake da shi. To in ka ce Allah yana saukowa, to a wani daren? Ai daren ya bambanta, daren Najeriya ko kai ka sani. Ni da ya ce yana saukowa bai gaya min a wani dare ba, ba ruwana. Yanzu kai lokacin sallar ku ɗaya ne da lokacin Saudi Arabia, amma wanne Allah ya lazamta maka ka sallata? Na garin ku. Sai ka tsaya a matsayinka, ba ruwanka. Ina ruwanka da lokacin sallar Saudiya? Ina ruwanka da lokacin sallar Amerika? Ina tana Najeriya? Naka ya shafe ka. Ina abin da Bahaushe yake cewa zakara garin tone-tone sai ya tono wuƙa. Da ka buɗe wa kanka wannan ƙofa, to ƙarshe kafirci za ta kai ka. Dan ƙololuwar abin da zai faru shine ƙwaƙwalwarka ba za ta iya ɗauka. Daman magana ce ba ta ƙwaƙwalwa ba, magana ce ta me? Imani, sallamawa kawai. To da ka fara cewa zaka gwada da ƙwaƙwalwarka, to yanzu lissafin zai cakuɗe mata, ba za ta iya ɗaukar lissafin ba, ya fi ƙarfinta. To daga nan sai kai kuma ka rinƙa ganin kuɓuta kawai shine ka ce ban yarda ba. To yanzu kaga ka mai da Allah mutum, sai ya yi maka abin da ya dace da ƙwaƙwalwarka ta mutum sannan za ka yarda. To shi kuma Allah ya fi ƙarfin wannan, ya wuce wannan. Allah ba mutum ba ne ba, Allah shine mahaliccin mutane. Duk wata halitta da Allah ya yi tana da limit, tana da iyaka. Ƙwaƙwalwar ɗan adam tana da limit, tana da iyaka. To abin da Allah yake buƙata ga bayi, su yadda su sallama masa ikonsa, amma ba su ce wai sai sun gwada da abin da ƙwaƙwalwarsu ta yi musu daidai ya dace musu ba sannan. Kuma in ka ce da hankali za a gwada abin imani, sai hankali ya yi ya karɓa sannan a karɓa. To hankali ai yana da bambanci. Yanzu da hankalinka da na babanka ba ɗaya ba ne, da naka da na ɗanka ba ɗaya ba ne, da naka da na matarka ba ɗaya ba ne, da na ɗan birni da na ɗan ƙauye ba ɗaya ba ne, da hankalin wanda ya yi digiri ɗaya da wanda ya na biyu da wanda ya zama profesa duk ba ɗaya ba ne. To yanzu da nawa za mu yi hukunci? Da naka hankalin za mu yi hukunci, ko da na matarka, ko da na ɗanka, ko da na babanka, ko da na ƴan birni, ko da na ƴan ƙauye?
Kuma kowanne hankali ne. To amma da imani ake bin Allah, ba da hankali ba. Ganin daman Allah ne wani lokaci ya gaya mana abin da za mu gane, wani lokaci sai ya gaya mana abin da ba za mu iya ganewa ba. Amma abin da ya zama wajibi a kanmu shine mu ne mu imani mu sallama masa. Ina fata an gane. To da haka wannan shine musulunci, wannan kuma shine abin da sahabbai suka rayu akai, shine abin da tabi'ai da tabi'u tabi'ina suka rayu akai. Shi yasa duk zamanin su ba a samu wannan rikita rikitan ba, sai da masu molanka marasa imani suka fara shigowa musulunci, sannan suka fara wasa da kwakwalen musulmi. Sai da aka samu ilmul kalam, falsafa, surutun banza mara amfani. Sannan ne aka fara sa mutane a cikin shakku, aka fara sa mutane a cikin ruɗani da rikita-rikita. Ina fata an gane. Da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa hum yakfuruna birrahmani qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Mala ya ce wa fi sahihil Bukhari, hadisi ya zo a cikin sahihil Bukhari, qala aliyun, Sayyidina Ali dan Abi Talibin ya ce haddithun nasa, ku zantar da mutane bima ya'rifuna, da abin da suka sani. An gane ko? Aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu, sai kuke a ƙaryata Allah da manzo? To cewa ku zantar da mutane da abin da suka sani, abin da suka sani shine Qur'ani, abin da suka sani shine me? Hadisai ingantattu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In za a tsaya a iya nan, dan adam bai da matsala, domin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zantar da mutane ne bisa ga abin da Allah ya zantar da shi. Wannan ko babu rikici a cikin sa. Qur'ani Allah yana magana da mutane ne gwargwadon abin da yake so su sani game da shi, wannan kan babu rikici a cikin sa. Amma da kaga an fara rikici to an fita daga ina? Hadisi da Qur'ani. An shiga kwatance-kwatance, an shiga lissafe-lissafe, an shiga aiki da agogo, ko ba haka ba? Da aikin banza kenan. Domin aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Duk yadda duka dogara da agogonka, wata rana batir zai masa sanyi, to kaga sai ya jefa ka a rami. Sayyidina Ali ya faɗi wannan magana ne dangane da masu shiga surutai na labarai a madadin su karantar da mutane Ƙur'ani tsantsa da hadisai. A zo a ce maka wani shehu ya tashi sama, wani kaza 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 kaza, ya zai hankali ya ɗau wannan? Tambaya za ka yi, tsuntsu ne shi? Ya zai tashi sama? Kuma ya ce wai ai munkiri ne kai. To ba dole in yi inkari ba, ka zo min da abin da hankali ba zai karɓa ba. Da ka ce min ya tashi sama, karanto min aya, shikenan na raba gaddama. Sai a ce maka ai wani bawan Allah a zamanin Annabi Sulaimana ai ya ɗauko gadon Bilkisu daga birnin Saba kafin gira ta kifta, kafin gashin sama ya taɓa na ƙasa. Sai in ce alhamdulillah, Qur'ani ne ya gaya mu. Shi ma ba dan Qur'ani ne ya gaya mu ba zan yarda ba, saboda ya fita daga hankali. Amma yanzu kai shehunka da kace yayi, jawo min ayar. Ko Qur'ani da ya ce wane yayi, sai ya ce kowa ma zai iya. To in wannan yana nuna kowa ma zai iya, to ni ma zan iya kenan. Kai ko baka yadda ni ma zan iya ba. Ai kaga ya zama son zuciya. An yadda ai a cikin sha'anin Allah ba abin da ba zai yi ba. To amma baka cewa kuma ya yiwu sai in ya yiwu, ko ba haka ba? Ko baka cewa an yi sai in an yi. Yiwuwa daban, an yi fa daban. Mu gane bambanci. A duk aƙidar musulmin duniya akwai abin da Allah ba zai iya ba? To amma Allah bai ba sai ka ce yayi? Allah zai iya komai. To kuma dan Allah zai iya komai, ni ma sai iya komai, ni Allah ne? Allah mai iko ne akan komai, haka ne. To yanzu Shehu Tijjani ya gane Shehu Harazimi, shi yana Fas, Shehu Harazimi kuma yana Madina, ya gan shi ya mutu, an sa shi a kabari kwana 7 bai mutu ba, yana kwance a kabari. To ina aya, ina hadisi? A ai Shehu Tijjani ne zai iya, to ni ma Shehu Lawan ne zan iya. Ya kai yadda da Shehu Tijjani ba za ka yadda da na ba ni ma. Ka'idar shi ne babu wannan kacici kacicin a addini sai da me? Sai da nasi. Sai ne zai ce maka ai Sayyidina Umar yana Madina, ai an yi masa kashafi, ai ya gano kaza, ya gano kaza. Umar ma ba dan hadisi ne ya faɗa ba, ba za mu yadda ba.
Waye ya gaya mana cewa hakan ya faru ga Umar? Hadisi ne ya tabbatar a gaban sahabban da Allah ne da kansa ya musu shaida adalai ne. Ko ba haka ba? Da Umar ne shi da kansa ya zo ya gaya mana, ai ba mu yadda ba, amma abu ne mutawatiri ya faru ga Umar. To sannan da ya faru ga Umar sai aka ce Anas ma yayi? Da ya faru ga Umar sai aka ce ɗansa ma Abdullahi yayi? Dan Umar yayi sai kowa yi? Ƴaƴansa ma tare da mun yadda da darajar su, amma ba za ka zo ka ce amma an musu ba, saboda babu ne nassi. To ballantana wanda ya zo bayan Umar da shekara 1000 ka ce shi ma yayi, ina nassin da yake ayi? Kuma ka gane Umar da aka yi masa kashafi har ya tafi kuma bai canja addini ba, bai zo da wani sabon salati ba, bai zo da wani sabon zikiri ba, bai zo da kaza ba. Kai kuma ka fake da wannan ne dan ka zo nan. Da an zurma ka an ce ai Shehu kenan, Shehu manya, ya hango ma kaza da kaza da kaza, duk an yi tatsuniya, ba ƙarshe za a ce maka ga zikirinsa. Ai ka ga shegantaka kenan ai. Da Umar ya ga abin da ya gani sai ya ce to shikenan yanzu ku zo ga wani sabon salati nawa, ga wani sabon wurdi nawa, ga ɗariƙa ta. Umar yayi wannan? To shikenan shi Shehu mai ɗauka ma an yi masa ɗin irin yadda aka yi wa Umar. Wannan ya bashi lasisin ya zo mutane da sabon salati? Ya bashi lasisin ya kishiyanci shari'a manzo Allah? Yanzu ya nuna kenan shi ma sabon annabi ne? Wannan fa shine abin da ake wa mutane ya burin burin. Shi yasa kullum abin da muke faɗa mutane su faɗa ka su gane, duk abin da kaga ƴan ɗariƙa sun dage suna cewa annabi ne annabi ne, wallahi ba annabin suke nufi ba. Tafiyar ta yi tafiya ka gani za su zare annabin su ɗora shehunnansu. Za su zare annabin su ɗora shehunnansu. Domin suna da ƙa'ida ta son zuciya, kullu ma sabata lin nabiyyi mu'jiza fa huwa sabitun lil wali karama. Wai duk abin da annabi zai yi da sunan mu'jiza, wai wali ma zai iya yi, bambancin kawai na wali sunansa karama. To wannan yake ba su lasisin hawa ta ran sai su ce sun fi annabawa. Khudna buhuran waqafatil anbiya'u bi sahilihi. Mu fa yanzu mun sha gaban annabawa. Mun sha gaban annabawa. Sai a ce maka imana ai wali yana iya fin annabi, ba ga Khidir ba ya fi Musa, ai shi Khidir wali ne, Musa kuma annabi ne. Ba dan a masallaci ake ba, mu ba tarbiyyar mu ce zagi ba, da na yi zagi a nan. Wane ne ya ce maka Khidir wali ne ba annabi ba ne? Mutum yana da shari'a da yake bautawa Allah da ita kuma wali ne? Shi wali bin annabi yake, wali bai da shari'a, amma Khidir shari'a ce da shi. Abin da yake yi ɗin nan daidai shi ma wahayi Allah ya masa, na Musa ma daidai ne shi ma wahayi Allah ya masa, ya nuna shi ma annabi ne, Musa ma annabi ne, ba Annabi Musa yake bi ba. Domin a ƙarshe duk bayan abin da ya sai ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ba gaban kaina ne ba, ma'ana kenan me aka yi masa? Wahayi. To da an masa wahayi ya zama ne annabi. Na magana walittaka ya sha gaban Khidir annabi ne, yana da shari'arsa, Musa ma annabi ne, yana da shari'arsa. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Shi yasa Musa bai bi shi ba, shi ma bai bi Musa ba, kowa ya tsaya a inda yake. Kuma haka ya gaya wa Annabi Musa tun a farko, ya ce kai kana kan wata shari'a, ni ma ina kan wata shari'a, tawa daban taka daban. Shi yasa za mu ta cin karo. Yanzu ba kwa gani a shari'ar Annabi Yaqubu kana iya auren mace ya da kanwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, daidai ne a shari'arsa, amma mu a shari'ar mu fa ba a yi. Sai sa Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Daga yanzu kar ku sake haɗa yawa da kanwa uwa ɗaya uba ɗaya ku aure su a lokaci ɗaya. A da dai an yi kuka ku sake yi, domin shari'a tana bambanta. A shari'ar Annabi Adamu uwa ɗaya uba ɗaya suna iya aure, domin ƴaƴan Annabi Adamu na farko da ya rinka haɗa su aure cikinsu ɗaya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kamar kai yanzu a ce ka aure ka ko ƙanwarka, kai zai yi yanzu? Amma a zamanin Annabi Adamu haka ake yi, saboda duk duniya a wannan lokacin ba gidan da za a je neman auren, ko na mai na ake dakan ɗaka shi ɗaka kan kaɗan bakin gado. A gidanku angon yake, a gidanku amaryar take. An Adamu shine uban angon kuma shine uban amaryar, shi za a ba kuma shi zai karɓa. Bahaushe ya ce wata miya sai a makota. To duk an yi wannan fa a da, shine bambancin shari'o'i. Amma wani sai ya zo ya laɓe zai ma shegantaka, sai ce wannan sunansa ilimin baɗini, wannan kuma ilimin zahiri. Me baɗinin a ciki? Me baɗinin a ciki?
San zuciyarsa ce ita ce baɗini. Barnar da yake so ya shigar wa al'umma sai ya face da wannan sannan zai cuci mutane. Dan walawala ne fa. Wallahi walawala ce. Abinda zaka ga ana yi ai haka walawala ce. Wannan ba addini ba ne, bai kama da addini ba kwata-kwata. Tsantsagwaron son zuciya ne. To da haka Sayyidina Ali yana cewa haddithun nasa, ku zantar da mutane bima ya arifuna, abin da shi suka sani shine Qur'ani da me hadisi. Aturiduna ayyukan zaba Allah wa rasuluhu, so kuke a ƙaryata Allah da manzo? Domin idan ka raba mutane da aya da hadisai ka kura su akan tatsuniya, to wata ran sai a ja musu aya su kiyarda. Saboda yanzu kwakwalen sun tafi ina? Sun tafi tatsuniya, sun manta da nassi. Yanzu sai ka ga wani Qur'ani ya ce a yi ko ya ce akwai, amma sai ya ce a'a ba za a yi ba, amma wani shehi sai ya masa tatsuniya sai ya yadda. To kaga a fakaice ya karyata Qur'ani, ya yadda da me? Tatsuniya. Da haka malamai suka ce wannan hadisin da Sayyidina Ali ya faɗa manufarsa wa qad kana amirul mu'minina Muawiyah ibn Abi Sufyana yanhal qussasa anil qisasi lima fi qisasihim min al-ghara'ib wa tasahuli fi an-naql wa ghairi dhalika. Sayyidina Muawiya shi ma an samu wannan asar makamancinsa daga gare shi a aikace, shi yana hana yan wa'azin turmi domin a bakinsa aka fi jin irin wannan tatsuniyoyi. Da irin yanzu shehunan da za ka yi ta ganin su na zamani, mutum ya zauna minti 30, minti 20, minti 40 a yanko shi a sa a social media, amma ba abin da yake sai tatsuniya da shiririta. Ya yi maganar awa ɗaya da sunan addini ba aya, ya yi maganar minti 30 ba hadisi, wai kuma duk addini yake karantarwa, sai dai labarin wani shehu ya yi kaza, wani shehu ya yi kaza. Wai wani shehu ya kwashi raƙuma ya je da su wani gari, raƙuman su 60 ko 70, wai ya shiga da su masallaci. Dan Allah wani irin masallaci ne? Ka ce ba aya, a ce ai munkiri ne, ai daman ba zai yadda ba, ai daman ba zai yadda ba, ina hankali na. To sannan wai shehun yayi sati ɗaya a masallacin ba ci ba sha ba kashi ba fitsari, su ma raƙuma, kaga su ma waliyai raƙuma kenan. To kaga yau duk raƙuman nan sun fi kowa yau a duniya, dan ba wanda a duniya a yau zai maka kwana 60 70 ba ci ba sha, ko ba haka ba? To kai wannan magana ina hankali a cikin ta? Kuma wai ayoyi sun ƙare ne? Duk abin mamakin da kake so ka gaya wa mutane yana cikin Qur'ani, kuma na gaskiya ba na ƙarya ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabi al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Ga aya ga hankali, amma can kafin a tabbatar maka da aya sai an raba ka da hankalinka, sai ka zama wawa, sauna kira mana shashasha, an kaga wawa ku taho tare sannan ka yadda. Amma wallahi mai lafiyayyen hankali ba zai yadda da wannan shiriri kan ba, sai dai in ka aje hankalinka daban, shine sai a ta janka. Domin haka dama aka ce shi muridi ya zama a gaban shehi kamar gawa a gaban mai wanka, sai yadda aka juya. Ko ƙarya ne kar ka ce a'a, sai a yi maka salbu. Duk an tsorata ka da wata maganar banza, sai a maka salbu ya ƙwace ma kuɗi. Wanda bai baka kuɗi ba zai iya ƙwace ma, ya san ma inda ka aje kayanka. Allah ya sa mu dace. Amma za ka ga sau da dama su in suka kawo irin wannan asar ɗin, wai haddisun nasa bima ya arifuna, ku zantar da mutane abin da suka sani, wai kar ku faɗi irin manya-manyan karamomin waliyai, wani abin ma ba zai faɗi ba, ka ji ƙaryar banza. Wani wali ne aka ce ka a faɗi karama karamarsa? In dai karama ta tabbata a faɗi ta mana, in ba tsoro ba. Ga karamomi nan na annabawa a cikin Qur'ani, ga karamomi nan mu'ujizozi na, wata mu'ujiza ce Qur'ani bai faɗa ba, amma da ke nassi ne na Allah mutane sun yarda. Amma yanzu ku zo ku ta shaci faɗi, kun sha furar ku ta muku karo, ku ta yi wa mutane shiririta, kuma ku ce wai za a yarda? Ta yaya za a yarda? Da ka yarda da irin waɗannan shiriritar da sarin bahanin, ka fara bi da hankalinka ne. Kawai sunan mahaukaci ne ba a kira ka ba, amma empty kake, ba hankali. Ba yadda za a yi ka zama kana da cikakken hankali ka rinka yarda da irin wannan shiririta da shirme. To wannan ƙarya ne. Ko a ce ai wannan ilimin baɗini ne, daman ba wanda ya san shi sai waliyai. To wannan magana ƙarya ce. Kamar yadda suna kafa hujja da wani hadisi, bari in karanto mana shi, shine hadisin Abu Huraira. Imam al-Bukhari ya rawaito shi.
Abu Huraira yake cewa hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wi'a aini, na haddace daga Annabi sallallahu alaihi wasallama jaka biyu ta ilimi. Sai ce fa amma ahaduhuma, amma ɗaya jakar fa basastuhu, na baza shi kowa ya ji, ma'ana na karantar da mutane. Wa amma al-akharu, ɗaya jakar kuwa falau basastuhu, da na baza an ji, la quti'a hadha al-bal'um, ko quti'a hadha al-bal'um, da an yanke wannan wuyan. Sai su ce baka ai wannan ilimin gaibu kenan, irin abin da yau suke koya wa yaran mutane, su sa su su daina sallah, su sa su su zagi Allah, su sa su zama mahaukata. Wai irin wannan abin ne Abu Huraira bai faɗa ba. Kaga wannan zalunci ne. Ma'ana kana cewa annabi ya zo wa mutane da shari'a a baibai, ciki daban waje daban. A waje ya faɗi Allah ɗaya ne, a ɓoye ya ce kowa Allah ne. A waje ya ce abu Allah, a ɓoye ya ce wasu kasibi. A ɓoye ya ce sallah ita ce, a bayyane, a ɓoye kuma ya ce wasu kasi sallah. Wallahi wannan ƙarya ne, wannan ha'inci ne, wannan cin amana ne, wannan rushe saƙon manzo Allah ne kwata-kwata. Bari ku ji abin da malaman musulunci suka fassara hadisin da shi. Me Abu Huraira yake nufi da ɗaya jakar da bai faɗa ba, wace jaka ce? To na farko, shi Abu Huraira yana daga cikin waɗanda ma tukuna suka fi kowa yaɗa ilimin musulunci. Domin shi da kansa yake cewa ba dan ayoyi guda biyu ba, wallahi da ba za ku ji bakina ba. Da aka ce me yasa kai ka fiye karantar da hadisai, sai ce ayoyi ne guda biyu na Qur'ani, ba dan su ba wallahi da ba wanda zai ji bakina. Yace aya ta farko faɗin Allah, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Ubangiji yana jan kunnen malamai waɗanda suke ɓoye abin da muka yi wa mutane bayani a cikin Qur'ani, su muka sanar da su amma suka kisa sanar da mutane. Irin waɗannan Allah yana tsine musu, mala'iku ma suna tsine musu, dukkan wata halitta mai tsinuwa tana tsine musu. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai wanda suka tuba, wa aslahu suka gyara, wa bayyanu suka zo suka yi bayani, fa ulaika atubu alaihim, to irin waɗannan su nake yafewa, wa ana tawwabur rahim, ni ko mai karɓan tuba ne kuma mai rahama ne inji Allah. Aya ta biyu cikin suratu Ali Imran, wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Ubangiji yayi alƙawari da dukkan wani malami cewa duk abin da na sanar da kai na ilimi ka gaya wa mutane. Anan Allah bai ce a ɓoye wani ba, ka gaya wa mutane. Wala taktumunahu, Ubangiji bai ce ka faɗi wani ka ɓoye wani ba, a'a ka gaya wa mutane, kai musu bayani, sai dai kowane abu ka faɗe shi bisa ga hanya mai kyau wacce ta dace, amma magana ɓoyewa babu ita. To sannan ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai ballighu anni walau aya, ku isar min da sako na ko daidai da aya ce, bai ce ba a ɓoye. An gane ko? To da haka malamai sun yi ijma'i akan cewa abin da Abu Huraira ya ɓoye ba shari'a ba ne ba, abu ne wanda ya shafi sunayen waɗansu mutane munafukai da annabi ya faɗa. Wane munafiki ne ɗan wuta ne, wane munafiki ne ɗan wuta ne, wane shi zai kashe wane kuma ɗan wuta ne. To wannan in ka zo kana gaya wa mutane shi, za a yi tashin hankali, za a yi fitina. Yanzu wani ka zo kawai ka ce masa wane kai ɗan wuta ne fa, ko an je lahira fa ba za sai haɗa da kai ce to mu tafi tare. To kaga ba za a zauna lafiya ba. Da haka malamai suka ce wannan ne abin da Abu Huraira ya ɓoye, kuma ba shi kaɗai ba ne, Huzaifa ma ai ya ɓoye irin wannan. Huzaifa ma an ce da shi sahibu sirri saboda annabi ya gaya masa sunayen wasu munafukai ya ce ‘yan wuta ne. Huzaifa ya ƙi faɗa, shi yasa sahabbai suke ce masa sahibu sirri, annabi ya gaya masa a asirce kar ya faɗa, saboda faɗar wannan bayi da amfani, faɗa za a yi ta yi a gari. To sai zama sai da Sayyidina Umar ya ritsa shi wata rana ya tambaye shi ya ce ni ina cikin su, ya ce baka ciki, amma kar ka sake tambaya ta wani, ba zan sake faɗa wa wani ba bayan kai, domin annabi ya ce kan faɗa, dan fitina ne faɗa irin waɗannan. Amma ba wai wani ya sallah wani kai ya sallah ba, ba wai a ce kowa Allah ba a ɓoye, ko da a fili za a ce wa mutane Allah ɗaya ne, ba wannan ake nufi ba, wannan ƙarya ne. Bari mu ji abin da malaman musulunci suka faɗa, kamar Hafiz Ibn Hajar wanda ya sharhin hadisin a cikin Sahih Bukhari. Qala al-Hafiz Ibn Hajar fil Fath, a cikin Fathul Bari da ya zo sharhin wannan hadisi na Abu Huraira cewa ya haddace jaka biyu ta ilimi daga Annabi, ɗaya ya faɗa ɗaya bai faɗa ba, sai ya ce hamalal ulama'u alwi'a allazi lam yabuthahu Alal ahadith allati fiha tabyinu asami umara'i su'i wa ahwalihim wa zamanihim. Abinda malaman musulunci suka ɗauki wannan ma'ana ta hadisin Abu Huraira tun daga kan sahabbai har yau, banda fanɗararru waɗanda suke son ɓatar da al'umma, abinda suke cewa shine al-ahadithu allati fiha tabyinu asami umara'i su, hadisan da annabi ya ambaci sunayen azzaluman shugabanni da za a yi bayansa, shi ake nufi, wa ahwalihim da halayensu, wa zamanihim da lokutan mulkinsu. Wa qad kana Abu Huraira yukanni an ba'dihi, wasu ma Abu Huraira ya faɗa amma a sakayance, a fakaice, lam yusarrih bihi, bai fito ƙarara ya faɗa ba, kaufan ala nafsihi minhum, dan jiye wa kansa tsoro na abin da za su iya yi masa. Yanzu ko kai ne zaka karanta hadisai da suke nuna azzaluman shugabanni ga makomarsu ga kaza, ka isa ka je ka gaya wani shugaba wannan ka ce da shi ake, ko da ka ga sifofin a tare da shi 100%, idan kai ya ɗaure ka, ka kwantu. Annabi Musa bai san Fir'auna halakakke ba ne, amma wace dabara Allah ya koya masa da zai Fir'auna wa'azi? Sai ce fa qula lahu qawlan layyina, saboda ana jiye masa. Idan Annabi Musa ya je wa Fir'auna gatsal gatsal a magana a matakin farko, ba inda za a je kashe shi zai, saboda Fir'auna ba kai masa laifi ba ma ya kashe, baka zage shi ba ma ya ce asara kanka. Shekara 40 yana kace jarirai, jarirai na laifi suka yi masa, to ballantana kai ka zo ka zage shi, ya kashe jariri ma wanda bai da laifin komai. To shi yasa Allah ya ce da Annabi Musa, da kai da ɗan uwanka Haruna ku je, amma ku yi dabaru wajen gaya masa gaskiya. Gaskiya ce ga ta za a faɗa, amma a san hanyar da za a faɗe ta, saboda kar da garin neman gira a rasa ido. Wannan shine fa wannan hikimar tun a Qur'ani akwai ta, amma saboda ɓacewar basira da son zuciya da halaka, sai mutum ya kawo wani abu nasa na son zuciya ce wannan ake nufi. Ka ƙaulihi, kamar faɗin Abu Huraira da yake faɗa cikin hadisi ya ce a'udhu billahi min ra'asi sittina wa imarati sibyani. Wannan kalaman an sha jin Abu Huraira yana faɗa. Ina tsoron Allah ka raba ni da sharrin cika shekara 60 na hijira, domin manzo Allah ya faɗi cewa al'amuran musulmi za su fara lalacewa ne da zarar hijirarsa ta kai shekara 60. To da zarar hijira ta kai shekara 60, mulkin sahabbai khulafa'ur rashidina ya ƙare, wanda su suka fi kowa kwatanta adalci, mulkin su ya ƙare daga nan. To daga nan fa sai dai gwanda gwanda, daga nan ne al'umma za ta fara burkicewa, a fara tawaye, a fara zanga zanga. Tun da aka fara daga wannan lokacin kuma har yau ba a daina ba, kuma har duniya ta tashi ba za a daina ba. Shine Abu Huraira yakan yi addu'a, Allah kar ka kai ni wannan lokaci, domin mafarin fitinar al'umman annabi kenan. To kaga wannan ai a fakaice idan Abu Huraira ya ce Allah ina neman tsarin ka daga shekara 60, ma'ana yana nufin shugabannin da za su karɓi mulki daga nan zuwa baya. Amma kaga zai fito ya faɗi sunayensu ba. To wannan shine hikima. Sannan yakan ce wa imarati subiyani, Allah ina neman tsarin ka daga mulkin yara, mulkin yara. Domin manzo Allah ya faɗa cewa halakar al'umma ta a mulkin yara take, saboda yara akwai rashin gogewa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Da haka manzo Allah ya ce halaku ummati ala yadi ughailamatin min al-arab, al'umma ta za ta halaka ne lokacin da mulkin ta zai fara fadawa hannun yara cikin Larabawa. Su za su rinka yin walankeluwa da al'umma, su ta yin abin da suka ga dama, irin abin da yake faruwa yanzu a ƙasar Saudi Arabia. Waliyul ahad mai jiran gado, irin abubuwan da yake yi na caccanja abubuwa na addini da shigo da wasa cikin Makka da Madina, ko shigo da wasa cikin Jaziratul Arab. A ce yau an buɗe wani club a Saudi Arabia ko a Riyadh ko a Jidda, an buɗe wani wajen shan shisha, wajen ludo, wajen karta, wajen kaza. Kaga wannan halaka ce, ko kana so ko baka so dole ka tabbatar da wannan. To wannan su ne abubuwan da sahabbai suka ɓoye don gudun fitina, don gudun fitina, fitinan nan a kansu da kuma al'umma. Domin yanzu wani malami ƙwaya ɗaya in ya fito ya faɗi wannan, shi kuma mai mulki ya zabura sai ya kashe shi, to daga nan al'umma ta rikice. Almajiran malamin su fito, shikenan kuma al'umma sai a shiga zanga-zanga, sai a shiga kashe-kashe, to shikenan al'amura sun lalace. To irin wannan shine abin da sahabbai suke sakayawa, suke ɓoyewa, shine abin da Abu Huraira yake nufi da Allah ka tsare ni daga kaiwa irin wannan lokuta.
Ba wai yana nufin yana koyar da wahdatul wujudi ko yana koyar da komai Allah ko yana komai da koyar da ilimin haƙiƙa ba, irin wanda waɗannan suke faɗa, saboda bata bata da batarwa da halaka. Inda gaske ilimin gaskiya ne, me yasa ba ku yarda da shi? Inda gaske ilimin gaskiya ne, me yasa sai kun shiga ɗaki kuke gaya wa mutane? Inda gaske ilimin gaskiya ne, me yasa an karanta a littafin ku an ce gashi kuke ƙoƙarin korewa ku ce babu, ko ku taka maka makuna to ai kuma akwai. Kaje wata hujja ta rashin hankali. In ce maka ɓarawo ne, ka ce to ai kai ma ɓarawo ne, to ai yanzu baka yanke kanka sata ba ai. Hujjar rashin gaskiya ce. A'a, ni ba ɓarawo ba ne, kayana ne na ɗauka, ga hujja ga dalili, wannan shine hujja. Amma kai ma an ɗin ai ɓarawo ne. Domin shi mara gaskiya ko a ruwa jiki yake. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sayyid. Ya yadda shi akan bata yake, to amma dai ai kai ma kana da bata, wannan kuma ba hujja ba ne ba. To shine Ibn Hajar yake cewa yushiru ila khilafati Yazid ibn Muawiya. Wannan addu'ar da Abu Huraira yake a fakaice, Allah kai mun tsari da kaiwa shekara 60 bayan hijira, Allah kai mun tsari da mulkin yara, yana nufin mulkin Yazid dan Muawiya, li'annaha kanat sanata 60 min al-hijra, domin Yazid dan Muawiya ya fara mulki ne daga shekara ta 60 bayan hijira. Wastajaba Allahu du'a Abi Huraira, kuma Allah ya karɓa wa Abu Huraira addu'arsa, wanda wannan ya nuna karamarsa. Famata qablaha bi sana, hijira tana shekara 59 ya mutu, bai cika 60 din ba. To kaga wannan maganar Hafiz Ibn Hajar wanda ya fassara hadisin, kuma duk malaman duniya sun san waye Ibn Hajar wajen fassara hadisi, sun karɓa a matsayin malami, a matsayin mai ilimi. Har kirari ake wa littafin sa Fathul Bari na sharhin Sahih al-Bukhari, la hijrata ba'da al-fath. To kuma ba shi kadai ya faɗi wannan maganar ba. Wa qala aidan, haka nan ya ce qala Ibn al-Munir, Ibn al-Munir ya faɗa, shi Ibn al-Munir gaban Ibn Hajar yake. Da haka Ibn Hajar ba kawai ra'ayin kansa ba ne, shi ma bari ya kawo maka reference na maganganun wasu malaman musulunci da suka fassara hadisin da haka. To kaga shi ma mutum in ya isa ya haifi ta fuskar ilimi, shi ma sai ya buɗe littafi ya ce mana to ai shehunnai sun ce kaza, kuma shehunnan da aka yarda da su. Ba shirin ɓaci ba ba. Yanzu kaga Ibn Hajar a wajen yan izala malami ne, a wajen yan ɗariƙa ma me malami ne. Amma kar ka kawo mana wani dodorido a ce wani malami kaza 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 kaza, kuma kai ka naɗa shi malintar. Ɗan ɗariƙa ma ɗan uwanka bai yadda malami ba ne ba, ballantana a hauro wajen mu. Yanzu in ka zo wajen mu za mu kafa hujja, za mu ce maka Ibn Hajar ya ce. In ka je wajen su za su kafa hujja, za su ce Ibn Hajar ya ce. Kaga kenan kowa ya yarda Ibn Hajar ne malami ne. To da haka ake fassara hadisan da wane ya fassara su da son zuciyarsa, wane ya fassara, sai a koma zuwa ga malaman da kowa ya yarda da su, a buɗe littafi a karanta. Wannan magana duk da nake karanta muku, duk da kuna ganin ta daga waya, a Fathul Bari take, sharhin Sahih Bukhari, saboda duk littattafan yanzu sun zama a cikin waya. A madadin mu ɗauko littafi kim kim kim. To da haka Ibn Hajar ya ce, qala Ibn al-Munir, Ibn al-Munir ya ce, ja'ala al-batiniyya hadha al-hadith zari'atan ila tashihi batinihim. Masu aqidar batiniya cewa wai akwai ilimin batini, sun kafa hujja da wannan hadisi dan ya zame musu katan gada zuwa ga tsallakawa wajen ayyukansu na barna. Haifu taqadu, ta yadda suka kudurta anna lishari'ati zahiran wa batina, wai shari'a tana da ciki tana da waje, akwai ilimin zahiri akwai ilimin batini. Wai wa zalikal batinu, wannan batinu din, ilimin batinin, inna ma hasiluhu al-inhilalu min ad-dini, wanda shi kololuwar abin da ake kaiwa gare shi shine mutum ya daina addini. Yanzu ku kalli duk wani wanda aka ce ya kware a ilimin batini, ƙarshe zaka ga ya koma shan giya, zai koma zinace zinace, zai daina sallah. To shi ilimin baɗini kai digiri kai digiri a cikinsa shine ka daina addini. Ibn al-Munir yana faɗa wannan fa saboda shekara 500 yake faɗa wannan labarin ko abin da ya wuce haka. Sai ya ce qala wa inna ma arada Abu Huraira bi qawlihi. Ibn al-Munir ya ce kuma wai abin da Abu Huraira yake nufi, abin da Abu Huraira yake nufi da maganar sa qati'a ay qata'a ahlul jawri ra'sahu, yana nufin in ya faɗi sunayen azzalimai to azzaliman nan ba za su ƙyale shi ba, za su yanke masa kai. Idza sami'u aibahu li fi'lihim, idan suka ji aibantawarsa ga ayyukansu, wa tadlilihi li sa'ihim, kuma in suka ji yana cewa abin da suke yi ba daidai ba ne.
Wa yu'ayyidu zalika, abin da ke ƙarfafa wannan ma'ana wacce ita ce Ibn Hajar ya faɗa ɗazu, annal ahaditha al-maktuma law kanat min al-ahkam. Waɗannan hadisan da Abu Huraira bai faɗe su ba, da hadisan hukunce hukunce ne, ma wasi'ahu kitmanuha, da Abu Huraira ba zai koye ba. Lima zakarahu fil hadith al-awwali min al-ayati dalla ala dhammi katm ilmi, saboda abin da shi Abu Huraira ne ya faɗa da kansa kan ya faɗi wannan magana, yana zargin masu ɓoye ilimi, shine waccan ayoyin da ya faɗa da aka ce masa me yasa ka fiye magana, ya ce kaza kaza. Kuma yanzu ka ɗauka a hankalce, yanzu idan Abu Huraira ya ɓoye wasu hadisai, kenan yanzu ba a aiki fa da su, ba a aiki da su. To inda shari'a ce kenan da har yanzu addinin musulunci ya cika? In dai akwai wani abu da ba a aiki da shi na musuluncin har yanzu, to ai bai cika ba kenan. Kaga wannan ma ya zama ƙaryata Allah da yake al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Haka abu ne wanda bai shafi shari'a ba, ba abu ne wanda sanin sa yake da wani amfani ba, kuma rashin sanin sa zai cutar ba, a'a. Domin yanzu ka san sunan wani azzalimi ne zai cutar da kai? Rashin sanin zai amfanar da kai ko sanin zai cutar da kai? Ka san zalunci ba daidai ba ne ka guje shi, wannan shine abin da ya shafe ka. Man san wani azzalimi ne, wani ma azzalimi ne, kuma yanzu ina faɗa, wannan ba zai amfana da ni komai ba. Amma in san abu kaza zalunci ne ban yi ba, wannan shi Allah yake buƙata daga gare ni. In san abu kaza zalunci ne in faɗa, wani ma ya ji shi ma ya bari, wannan yafi sama da in zo ina kama sunaye. Shi yasa Allah ba wai masu laifi ne bai sani ba, amma baya kama suna, sai dai ce aiki kaza ba kyau, riga ce mara wuya, duk wanda ya sa ta yi masa daidai. Amma Qur'ani ba za ka ji Allah yana cewa wane da wane da wane masu, shin Allah bai san sunayen azzalimai ba, bai san sunayen kafirai ba? In kaga Allah ya faɗi sunan kafiri, to sai a matsayin sample, kuma wanda kafircin nasa ya kai makura, shi ma bai ɓoye ba. Amma asali Allah sittiru ne, mai suturta bayi ne, baya gwanjan masu laifi, saboda a cikin gwanjan mai laifi babu amfani. A wata kissa Isra'iliya fa, Annabi Musa mutanensa suka shiga fari, akai akai a samu ruwa ba a samu ba, har da shi Annabi Musa aka fito roƙon ruwa, amma Allah ya ƙi ruwan. Da akai akai akai, Annabi Musa sai ya tafi dutsen Ɗuri Sina, ya ce ya Ubangiji, me yake faruwa ne? Duk abin da kace mu yi na addu'a mun yi, kuma ka ƙi ka ba mu ruwa. Sai ce a cikin ku ne akwai wani mutum, in dai da shi ba zan ba ku ruwa ba, in dai ko shekara nawa za ku yi ba zan ba da ruwa ba. Ya ce shekara 40 yana saɓa mun, shekara 40 ina rufa masa asiri, amma har yanzu bai shiga kunyata ba. Sai Annabi Musa ya dawo cikin mutane ya ce ya jama'a, aiki ya dawo baya. Allah ya ce a cikin mu akwai wani mai laifi, in za mu shekara 1000 muna roƙonsa ba zai karɓa ba, kuma ba za a yi mana ruwa ba. Saboda shi wannan mai laifin shekara 40 yayi yana laifin da yake, kuma Allah ya san da shi, kuma ya rufa masa asiri, kuma shi ya ƙi ya tuba. Wani mutum ana faɗa sai san da shi ake, ba tare ma da ya ɗaga hannu ba dan kada wani ya gane shi, ya ce Allah na tuba a zuciyarsa da gaske, ya ce na tuba Allah ba zan sake ba, ka rufa mun asiri. Ta kife ruwa sha. Shi ko Annabi Musa yana kallon mutane bai ga kowa ya fita ba, kuma ruwan ya sauka. Sai koma wajen Allah ya ce ya Ubangiji, ya aka yi ba wanda ya fita a cikin mutane kuma kai ruwan? Sai ce sasanta ya da ni, ya sasanta da ni. Sai ce ya Allah to ka gaya mun shi mana dan gobe kar mu haɗa hanya. Sai ce a'a, ai yana laifin ma ban gaya maka ba, sai da muka sasanta kuma an gaya ma, ba zan faɗa ba. To wannan ita ce ɗabi'ar Allah. To haka ake so mutane su zama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san masu laifi, amma idan zai faɗa sai ce me yasa mutane suke kaza? Ba san sunan wanda ya ba ne, kun san shi, amma ba a san a tona kowa asiri, ba a san a ci mutuncin kowa. Wani sakamakon ka fallashe shi to ka bazama shi, zai ci gaba da laifin ba zai daina ba. Daman abin da ya sa yake ɗaga ƙafa dan ba a sani ba ne, to yanzu tunda ta fashe an sani shikenan. To wannan fa shine hikima. Kuma ku duba ku gani dan Allah wannan ilimin baɗini da ake cewa in ma da gaske akwai shi, wai alheri ya kawo musulunci ko sharri? Sharri ya kawo musulunci, sharri ya kawo musulunci. Domin ba abin da yake jan mutane zuwa gare shi sai ridda, sai zagin Allah, sai wulaƙanta shari'ar manzon Allah, sai zagin shi kansa manzon Allah. Da haka dai Ibn al-Munir yake cewa inda a ce wannan ilimin da Abu Huraira ya ce bai faɗa ba, da ya faɗa za a yanke masa kai, da na shari'a ne wallahi ba zai ɓoye ba. Lima zakarahu fil hadith al-awwal min al-ayati dalla ala dhammi katm al-ilmi, saboda abin da ya riga ya faɗa tun a farkon hadisi na zargin na ambatan ayoyin da suka zargi mai ɓoye ilimi. Wa qala ghayruhu, wanda daga cikin malamai bayan Ibn al-Munir shi kuma ya ce ya tamilu ay yakuna arada ma'a sinfil mazkuri ma ya ta'allaqu bi ashrati sa'a. Wasu malamai ma suka ce abin da Abu Hurairah baya faɗa alamomin tashin alkiyama. Wasu ma suka ce haka ake nufi. Wa taghayyuril ahwali, da canjawar yanayi da za a samu a duniya, wal malahimi, da musibu da za su yi ta faruwa fi akhirin zamani, a ƙarshen zamani. Fayunkiru zalika man la ya'lafuhu, saboda wanda bai sani ba ma sai ce kai ƙarya ne. Yanzu akwai abubuwan da in ana faɗa na tashin alkiyama kai ma sai dai ka yadda kawai ka wuce, amma in dai da hankali ne wani ba zai yadda ba. Yanzu bari in gaya muku wani abu ƙwaya ɗaya wanda sau da dama masu inkarin tashin alkiyama da ganin duniya ba za ta rushe ba suna musu, suna cewa kullum kuna cewa mutuwa za a yi, ka je asibiti ka ga yadda ake haihuwa, ka je kaza ka ga mutane sai aure suke, gari sai expanding ake, ana ta sababbin garuruwa, a hakan duniya za ta ƙare. To kaga kai abin da ya sa kai da saboda kai kana da me imani, su kuma suna gwada ne da hankali. Da shi kuma Allah ba ruwansa, daman sai da ya faɗa ba zai ma tashi duniyar ba sai ta cika, sai ma waɗanda suke da shakku game da shi sun ɗauka ba za a mutum ba sai a mutu, ba za a yin ba sai a yi. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Ubangiji ya ce har sai da duniya ta gama cika, an yi manya-manyan gine-gine, an yi kaza, an yi kaza, an hayayyafa, ko ina ya zama gari. Waɗanda suke gwada abu da hankali sun ɗauka ba kai duniyar nan fa ba za ta yi ba, tashi ba. Yaushe za ta tashi? Ana ƙara garuruwa. Yaushe za ta tashi? Garuruwa suna cika. Yaushe za ta tashi? Kullum buɗe sababbin gine-gine ake da kasuwanni. Allah ya ce ana haka za mu rusa ta. Kaga wannan shi yasa wasu malamai suka ce Abu Huraira irin waɗannan bai faɗa ba saboda masu raunin imani kar su ce a'a su shiga bala'i, saboda tausayi. Saboda in ka san mutum imaninsa bai kai in ka ce masa kaza ba, ƙarshe in ka faɗan zai yi musu, to kar ka gaya masa, ya fi masa, musamman in abin bai shafi shari'a ba, bai shafi aikin da zai amfane shi ko ya cutar da shi ba rashin yinsa. Ina fata an gane. Wasu malaman sun ce wannan ake nufi, amma ba batun cewa shari'a tana da zahiri tana da baɗini ba, wannan ƙarya ne. Da haka suka ce wa ya taridu alaihi man la shu'ura lahu bihi, wanda kuma bai sani ba zai iya wa abin karan tsaye, to shi yasa Abu Huraira ya ɓoye. Wannan shine abin da ake nufi da wannan. To haka nan za su zo su ce muku wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wasu mutane a ɗaki, wai sai da ya ce ba baƙo, eh aka ce ba baƙo, wai sai to da ya ce ba baƙo gaya mana me ya faɗa musu, saɓanin wanda muka sani a yau. Ai ita ka keɓance mutum da kyauta ko wata falala wani abu ne daban, amma ba yana nuna kuma haramun ne ga wani ba. Ina fata an gane. Ba yana nuna haramun ne ga wani ba. Yanzu dan mu yanzu a iya cikin masallacin nan muna karatu, ba kowa yake ji ba, ko mun kashe lasifika muke karatun mu, shin yana nufin abin da muke faɗa iya na nan ne kaɗai ya shafa? Yana nufin abin da muke faɗa saɓaninsa in muka fita kuma za mu faɗa? Haka ba ne ba. Sai ka kutsa, tunda aji bai cika ba ga waje, sai ka ce ni ma bari in zauna, me ai ilimi ake koyarwa, ba hauka ake yi? Makaranta ba ta da ka'ida? Tana da ka'ida. Sai a ce to wannan makarantar tana da ka'ida, sai an yanki fom ake min adh-dhulumati ila an-nur. Amma wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Haka shaydan yana da waliyai, Allah ma yana da waliyai. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytani inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Haka shaydan yana da waliyai. Duk mutumin da a ƙarshe zai zagi Allah, ya zagi manzon Allah, ya ce ba sallah, yayi abin da ya ga dama, to wallahi wannan ko ka ce waliyi ne ba musu, amma nawa? Na shaidan. Ai checking and balance ne, Qur'ani tun ya riga yayi.
An ji ba wali ba ne, wali ne, amma nawa? Shi waliyan Allah suna da ka'idojinsu: kula da addini, bawa addinin mahimmanci, yin abin da Allah yake so, girmama manzon Allah sama da kowa, sama da komai, da kaɗaita shi da biyayya. Wannan shi yake ba da walittakar Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu kanu yattaqun. Imani da takawa kawai shine sharuɗan walittakar Allah. Sai ka danganci kowace ƙungiya ba, sai ka danganci kowace ɗariƙa ba. Ba sai wani ya zo ya ƙaƙaba maka wani abin da ma anzalallahu bihi min sultanin ba. In banda son zuciya sai ya ce ba wali sai wanda ya zama ɗan ɗariƙa wance, shine kawai wali. To kuma ƙarya ne, su ma ijunan su musun waliyan suke. Wani ya taɓa cewa da Malam Jafar ya rasu ɗan ɗariƙa ne, damu wannan mutumin da a cikin mu yake wallahi da babban wali ne, laifinsa ba a cikin sa yake ba. Sai na ce oh dama ashe haka abun yake, sai a cikin ku ake rijista, ake lasisi, sai an shiga kulab ɗin ake zama. To a ina ne Allah ya ce sharuɗan walittaka sai kenan kafin Shehu Tijjani ya zo duniya ba a waliyai ba? Shi Shehu Tijjani ba shi ya ƙirƙiri me ɗariƙar Tijjaniya, shi kuma sai da hijira annabi ta kai shekara 1200 ma aka haife shi. To shekara 1100 baya duk ba waliyi, iyayensa ma ba waliyai ba ne kenan, sai da ya zo ya kafa ƙungiyarsa sannan aka fara yaya waliyai. Duk wanda suka wace shi ba waliyai ba ne. To ina Kadiriya, wanda Kadiriya ta girma Tijjaniya da wajen shekara 500, domin sai da Abdulkadir ya girma shi Shehu Tijjani da shekara 500 ko sama da haka, wajen shekara 700. To ina waliyan Kadirawa, kuma duk ba waliyai ba ne. Allah ya sa mu dace. Warawa Abdurrazzaq an Ma'mar. Abdurrazzaq ya rawaito daga Ma'maru. Abdurrazzaq shine Ibn Hammam As-San'ani, al-muhaddith muhaddith al-Yaman, babban malamin hadisi na ƙasar Yaman, wanda ake masa laƙabi da muhaddisu al-Yaman, sahibu tasanifi, mai wallafe wallafe da yawa. Aktharar ruwayata an Ma'mar bin Rashid sahib az-Zuhri, yana da ruwayoyi da yawa daga malamin sa Ma'mar dan Rashid, wanda shi kuma Ma'mar dan Rashid almajirin Imam az-Zuhri ne. To shi Ma'mar shi kuma ya jiyo daga Ibn Dawus. Shi Ma'mar da yi wa mimun fataha, mimun ɗin nan guda biyu, ma mar, an gane ko? Shine Abu Urwa ibn Abi Amr Rashid al-Azdi al-Harrani thumma al-Yamani, ahadu a'lam min ashabi Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ahadul a'lam, ɗaya daga cikin manyan manyan malaman musulunci, kuma yana daga cikin almajiran Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri shine malamin Imam Malik. Da haka kenan kaga Ma'amar dan Rashid kamar abokin karatun Imam Malik ne, dukkanin su tabi'ai ne. An ibn Dawus, daga Ibn Dawus. Ibn Dawus shine Abdullah ibn Dawus al-Yamani, wasu ce Ibn Kaisan al-Yamani, an gane ko? Ma'amar yana wa Dawus ko Ibn Dawus shaida da cewa kana min a'lamin nasi bil arabiyya, yana cikin mutanen da suka fi kowa sanin larabci a sani na. Wa qala Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ya ce mata sanata 132 wa mi'a. Ibn Dawus ya rasu hijira tana da shekara 132, an gane ko? To Ibn Dawus kenan. Shi kuma Dawus din wanda Ibn Dawus ya rawaito daga shi, daga babansa kenan, shine Dawus ibn Kaisan al-Janadi bi fathil jim wan nun, al-imamu al-alimu ismuhu Zakwan, qalahu Ibn al-Jawzi, an gane ko? An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annahu ra'a rajulan. Ibn Abbas wata rana ya ga wani mutum intafada, ya girgiza, lamma sami'a hadithan anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da yaji an faɗi wani hadisi daga annabi, saboda shi bai saba ji ba, saboda ya fi jin tatsuniyoyi. Kamar yanzu ne kaga mutane an ce ga hadisi su ta kumfar baki kaza kaza kaza, saboda shi bai saba jin hadisin ba. In ƙaryar shehunnansa ce aka gaya masa, ko mun girmanta yana ɗauke ta, ko ba haka ba? An tashi babu fuka-fiki ya yadda, an taka ruwa ya yadda. Shehu wani shi yake juya duniya, abin tambaya, Kan a haife shi wa yake juya ta? Amma ya yadda. Yanzu da ya mutu wa yake juya ta? Shi ɗin ne dai, kuma ya yadda. Amma annabi ya ce kaza, shi bai yadda ba, saboda bai saba jin wannan ba. Wancan ƙaryar ita aka saba masa da ita tun yana yaro, tun baya fahimta har ya dawo yana fahimta. To da haka Ibn Abbas wata rana ya karantar da wani hadisi, sai ga wani ya firgita, ya razana, ya girgiza. Lamma sami'a hadisan anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ji wani hadisi na annabi fi sifati, game da sifofin Allah, istinkaran lidhalika, yana mai inkarin wannan hadisi. An gane ko? Yanzu kamar misali Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wata rana wani Bayahudi ya zo wajen annabi a firgice, hankalinsa ya tashi. Manzo Allah ce, me yake damun ka, me ta yamma da hankali? Yace wata aya ce a Attaura, ban taɓa karanta ta ba sai yau. Ayat ta ce a ranar lahira Allah zai riƙe duk teku, duk ruwan da ake da shi a duniya da ɗan yatsa ɗaya Allah zai riƙe shi. Duk bishiyoyi Allah zai riƙe su da ɗan yatsa ɗaya, duk duwatsu zai riƙe su da ɗan yatsa ɗaya. Sannan sama ya riƙe ta da ɗan yatsa ɗaya, ƙasan ma ya riƙe ta da ɗan yatsa ɗaya. Sai abin ya tsorata shi, ya firgita shi, ya tayar masa da hankali. Ibn Mas'ud ya ce shi ko annabi sai ya fashe da dariya, saboda shi manzo Allah ya saba jin wannan. Take sai annabi ya karanto masa aya cikin suratul Fussilat: wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrik. Ubangiji ya ce lalle ba su san girman Allah ba, ba su ba wa Allah girman da ya dace a bashi ba. Ƙasan nan da kuke gani dukanta damƙa ɗaya Allah zai mata ya riƙe ta da hannu. Sannan ya wa kansa da kansa kirari ya ce limanil mulkul yau, waye mai mulki a yau? Was samawati matwiyatun bi yamini, duk sama da girmanta Allah zai nannaɗe ta ya riƙe ta a hannun dama. Subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata gare shi tare da buwaya, amma yushriku na gaburan abin da ake sanya masa na kishiyoyi. To mutumin da bai saba jin wahayi ba, in ya ji wahayi sai ya me? Sai ya firgita shi. Amma ya saba jin tatsuniya, ita tatsuniyar ba ta firgita shi. Yanzu sai a ce masa batorani yayi kaza, yana da hanci, ana shiga ta nan ana fita ta nan, kuma yadda ana shiga ta hancin batorani. Giza kaza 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 yayi kaza, koki kaza kaza ta yi kaza, duk ya yadda da waɗannan saboda su ya saba ji tun yana yaro. Shehu kaza yayi kaza, Shehu kaza shine kaza, Shehu kaza yana kaza, duk ya saba jin waɗannan. Amma an ce Allah, ya za a ce Allah? Annabi, ya za a ce annabi? Kaga matsalar ta rashin saba ji, shi yasa ka saba jin gaskiya ba ƙarya ba. Gaskiya tafi shiga cikin ƙwaƙwalwarka, to shine idan ƙarya ta zo sai gaskiyar ta maka taciya, sai ta zame maka filta. Amma lokacin da waɗanda ba na sifofi ba, kamar sallah da alwala da tsarki da wankan janaba da aikin hajji da kaza, ba sa samun damuwa. Wa yahlikuna inda mutashabihi, amma kuma idan an gaya musu sifofin Allah a nan kuma sai su halaka, sai su kasa cin jarabawa. Intaha, wannan magana ta Abdullahi dan Abbas ta tike a nan. An gane ko? Da haka dai wannan yana nuna maka yadda ake samun ayoyi na sifofi, kuma Qur'ani ma ya faɗa a cikinsa shi ma akwai haka. Wallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Walamma sami'at Quraish rasulullahi, ta zo a Qur'ani ko sun zo a cikin inga la wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ai manzo Allah da ya ce eh ai eh ne, ai magana ta kare. A'a, kwakwalwarka bata kai ka gane ba, ba za ka iya ganewa ba, to sai ka bi abin da imani. Wannan shine Sayyidina Umar fa ya zo ya tarar annabi yana kuka, Abubakar yana kuka. In kai ne yanzu me za ka yi? To kaga in mai imani ne kuka zai yi, ba wai tambaya ba. To haka Umar yayi, ba wai ya tsaya ya ji meye dalilin kukan ba ko ya rarrashe su, ai wannan ɓata lokaci ne. Annabi yana kuka ka tsaya wani rarrashi. Umar sai da ya fashe da kuka ya kashe. To sai ke wasa da yara ƙanana. Mun san akwai irin wanda za ga raƙumi a cikin ƴan tsaki ake ce masa. Yaro ne babba shi, to amma rashin sa'a shi tafsiru ayatul ra'di, fassara ayat suratul ra'di wa hum yakfuruna birrahmani. الثالثة مسألة أكو ترك التحديث.
Tarku tahdisi bima la yafhamu as-sami'u, barin gaya wa mutum abin da aka san level ɗinsa na ilimi bai kai ba, ko level ɗinsa na ilimi ba zai bari ya gane ba, ko abin sanar da shi gare shi bai da amfani. An gane ko? Akwai abin da ban gwanda ba ka san shi ba da kai me da ka san shi. Shi yasa Allah ya koya mana abubuwa da yawa, wasu abubuwa rashin sanin su yafi me sanin su amfani a gare mu. To irin wannan a addini ba laifi ba ne, amma ba shi ne asalin shari'a ba kamar yadda wasu suke ɗauka. Ba abu ne wanda zai gadar da aiki ba, ba abu ne wanda in an yi shi akwai lada ko in ba a yi shi ba akwai zunubi ba. Ina fata an gane. Yanzu ka san wani in ya mutu wuta zai shiga, me zai maka amfani? Me zai cutar da kai baka sani ba? Kai din dai ka mutu ka shiga aljanna shine riba. To sai ka fi mai da hankali da wannan. الرابعة مسألة تبير ذكر العلة، أنبتا دليل أنه يفضي إلى تكذيب الله ورسوله، wanda yin hakan zai iya bayuwa zuwa ga ƙaryata Allah ko a ƙaryata manzo. Ƙaryata Allah da ƙaryata manzo a nan ana nufin kin yadda da abin da suka faɗa. Duk mutumin da ka san in ka ce masa Allah ɗaya ne zai yi zagi ko zai, to kar ka gaya masa, saboda baka gaya masa ba bai yi zagi ba shine zaman sa lafiya. Amma ka gaya masa ya faɗi wata baƙar magana, to ka jefa shi a rami. An gane ko? To irin wannan shi ake nufi. Walau lam yata'ammad al-munkiru, ko da ba da gangan yayi ba da wata mummunan ma'ana ba, rashin yaddar shi ta janye masa matsala. Ba ma su sai su nuna cewa kamar a nassin ne ai akwai wasu abubuwa ma ɓoyayyu. Ƙarya ne, ba wani abu ɓoyayye a cikin nassi, sai dai akwai abin da faɗarsa bai da amfani, rashin faɗarsa ya fi amfani. Shi yasa Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadahum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Idan Qur'ani ya sauka aiki biyu yake, ya shiryar da wani ya batar da wani. To sai malamai suka ce ya za a yi Qur'ani ya batar? A'a, ka ƙi yadda ai bata ne, ba wai shi Qur'anin ne ya batar da kai ba, kai ne ka batar da kanka sanadiyar Qur'ani dan baka yadda ba. Idan Allah ya ce eh sai ka ce a'a, eh din eh ne, amma a'an nan da ka ce kai yanzu kai ka bata. To shi ne abin da ya kamata mu fahimta. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, kalamu ibn Abbas liman istankara shay'an min zalika, maganar da Abdullahi dan Abbas yayi game da wanda ya musu wani abu daga cikin haka, sifofin Allah da aka gaya masa sai ya ja sai ya musu, wa annahu ahlakahu, ya ce kuma wannan ya halakar da shi. An ce maka Allah yana so sai ka ce baya so, Allah yana so, to amma wannan musun naka da kai kuma yayi ne ya halakar da kai, ya halakar da kai. To idan ka san zaka gaya wa mutum abu gaskiya ne amma ya musa, musun ya ja masa bala'i, to kar ka gaya masa, ba shi kawai a haka. Shine abin da ake nufi, haddisun nasa ala qadari uqulihim ko haddisun nasa bima yafhamuna. Aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.